Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labarun Al'umma TV, mai karantawa Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Babban Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya ya ce rundunarsa za ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan ta'adda a arewa maso yamma. Gwamnatin jihar Sokoto ta musanta zargin tsige Sarkin Musulmi. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da shirin gyara magudanar ruwa domin kaucewa ambaliyar ruwa. Rundunar Sojin Najeriya ta musanta zargin horas da 'yan ta'adda daga ƙasashen waje. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcin ɗan wasan tsakiyar PSG Manuel. Ga cikakkun labaran. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Adeolu Egbetokun, a yayin taron tsaro da zaman lafiya na yankin Arewa maso Yamma da aka gudanar a Katsina, ya bayyana irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan Najeriya ke yi na tabbatar da doka da oda a faɗin ƙasar nan da Arewa maso Yamma. Ya kuma jaddada yadda ake ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan fashi da garkuwa da mutane, inda ya yi nuni da irin bajinta da ƙwazon jami'an 'yan sanda a yankin. Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Kayode ya kuma jaddada muhimmancin tsare-tsare na aikin 'yan sandan al'umma, wanda ya haifar da amana da haɗin kai tsakanin 'yan sanda da al'ummomin yankin, da ingantacciyar tattara bayanan sirri da kuma kai ɗauki. Ya ce taron ya kuma kasance dalilin nuna nasarar haɗin gwiwa tsakanin rundunar 'yan sandan Najeriya da sojojin Najeriya, irin su Operation Puff Adder, Operation Hadarin Daji da sauransu, waɗanda ke da matuƙar muhimmanci wajen daƙile ayyukan ta'addanci, tarwatsa sansanonin 'yan fashi da makami, da kuma kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su ta yadda za a iya inganta tsaro. Taron, wanda ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da dai sauran muhimman mutane. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya musanta zargin da ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC ta yi na cewa gwamnatinsa na shirin tsige mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Babban daraktan ƙungiyar, Farfesa Ishaq Akintola, ya yi tsokaci kan cewa gwamnatin jihar Sokoto na shirin tsige mai alfarma Sarkin Musulmi kan abin da ke faruwa a jihar Kano. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta bayar da misali da korar sarakunan gargajiya 15 da aka yi masu bisa laifuka daban-daban. Farfesa Akintola ya kuma yi gargaɗi cewa al'ummar Musulmi a Najeriya za su yi watsi da duk wani mataki na nuna ƙyama ga Sarkin Musulmi a Najeriya. Ƙungiyar ta ce sarautar Sarkin Musulmi ba na gargajiya ne kawai ba, har da na addini. Ƙungiyar ta gargaɗi gwamnan Sokoto da kada ya tilastawa Musulman Najeriya ɗaukar wani mataki na neman sauyi. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya umarci masu ruwa da tsaki da su fito da mafi kyawun hanyar da za a bi wajen daƙile illolin da ka iya haifar da ambaliyar ruwa a yankunan da Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya ta gano a jihar. Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ƙasa Abubakar Buba ne ya bayyana hakan a lokacin wani gangamin wayar da kan jama'a da aka gudanar a garejin Mando da ke kan titin Legas a ƙaramar hukumar Igabi. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A cewarsa, Gwamna Uba Sani ya umarci ma'aikatar da masu ruwa da tsaki da su duba duk matakan da za a ɗauka domin daƙile ambaliyar ruwa da kuma wayar da kan jama'a kamar yadda jami'an hukumar suka fara a watannin da suka gabata. Buba ya ce hukumar ta yanke shawarar fara wayar da kan al'umma ne a wata cibiya kamar wuraren shiga mota. Ya ƙara da cewa aikin Distilling Drainage na Kaduna Agro-Climatic Resilience in Semi-Arid Landscape, wanda Bankin Duniya ke tallafawa, an shirya gyaran magudanan ruwa a birni da Shiyyoyi uku da ke faɗin jihar. Ya kuma yi kira ga al'umma da su baiwa gwamnati haɗin kai ta hanyar fitowa don taimakawa da kuma daina zubar da shara a magudanan ruwa da kuma tabbatar da tsaftace yankinsu. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, Labarun Al'umma TV.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya maka Majalisar Dokokin Jihar Kaduna a kotu kan zargin da ake yi masa na karkatar da naira biliyan 432 a gwamnatinsa na tsawon shekaru 8, wanda hakan ya sa ake bin jihar bashin maƙudan kuɗaɗe. El-Rufa'i ya shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke Kaduna a kan Majalisar Dokokin Jihar a yau Laraba. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Lauya mai gabatar da ƙara kuma babban lauyan Najeriya, Abdulhakeem Mustapha SAN, ya ce El-Rufa'i ya ƙalubalanci rahoton kwamitin Majalisar Kaduna wanda ya tuhumi El-Rufa'i bisa zargin almundahana. Idan za a iya tunawa, kwamitin wucin gadi na Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta kafa domin binciken duk wasu kuɗaɗe da kwangiloli da lamunin da aka bayar a ƙarƙashin El-Rufa'i ya miƙa rahotonsa, inda ya tuhumi tsohon gwamna da wasu daga cikin waɗanda ya naɗa. A cikin ƙarar da ya shigar, El-Rufa'i ya binciki kotun ta bayyana cewa, bisa tanadin sashe na 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1996, rahoton kwamitin wucin gadi kan binciken hada-hadar kuɗi da kuma kwangiloli da sauran batutuwa masu alaƙa da gwamnatin jiha daga 29 ga watan Mayu shekarar 2015 zuwa 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, kamar yadda Majalisar Dokokin Jihar ta amince da shi, ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Hamida Abubakar Ɗansadau.
A wani faifan bidiyo da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta, inda ake zargin hukumomin sojin Najeriya da ɗaukar 'yan ta'adda, musamman waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS da sauran ƙungiyoyin ta'addanci na duniya cikin rundunar. A wani martani da ya mayar, mai magana da yawun rundunar Onyema Nwachukwu ya ce labarin kamar yadda aka bayyana cikin faifan bidiyon ba gaskiya ba ne kuma zubar da ƙimar sojin Najeriya ne. Manjo Janar Nwachukwu ya bayar da hujjar cewa faifan bidiyon an yi shi ne don haifar da fargaba ga 'yan ƙasa da haifar da rashin jituwa da rashin yarda a tsakanin jami'an soji da kuma zubar da ƙwarin gwiwar jama'a kan amincin sojin Najeriya. Babban hafsan sojin ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya aike wa manema labarai a Abuja, inda ya ce rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da dagewa wajen tabbatar da ƙwarewa a matsayin cibiyar da ba ta da ƙabilanci da addini. Yanzu sai fagen wasanni tare da Bashir Anka.
A fagen wasanni kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin tattaunawa kan ɗan wasa tsakiya Manuel Ugarte, ɗan wasan wanda ke da damar barin ƙungiyar a wannan bazarar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a shirye take ta sayar da ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Aston Villa sun rattaba hannu kan duk wasu takardun yarjejeniya a kan ɗan wasa Omari Kellyman mai kimar kuɗi fam miliyan 19. Ana sa ran sanarwar hukumomin a wannan makon. A ci gaba da wasannin nahiyar Turai, Slovenia za ta kara da Romania, Ukraine za ta kara da Belgium, sai kuma ƙasar Czech Republic za ta kara da Turkiyya, Georgia za ta kara da Portugal. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun wasannin.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku muhimman kanin su. Babban Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ce rundunarsa za ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan ta'adda a arewa maso yamma. Gwamnatin jihar Sokoto ta musanta zargin tsige sarkin musulmi. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da shirin gyara magudanar ruwa domin kauce ma ambaliyar ruwa a damanar bana. Rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin horas da 'yan ta'adda daga ƙasashen waje. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcin ɗan wasan tsakiyar PSG Manuel.
Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'asalam.